Sani.
To me yasa tun farko baki gaya min ba?
Wallahi Allah ne bai nufa ba, amma dan Allah anti ki yi haƙuri.
To shi baban ya gaya miki dalilin da yasa ya ce ki rabu da shi?
A'a, bai faɗa min ba, kawai dai ya yanke hukunci.
To, ne miki alkawari share hawayenki. Yau in Allah ya da za a ƙare wannan magana. Kin ji ko?
Dan Allah ki taimaka min a gama maganan nan, dan ina jin a jikina idan har na rasa shi zan iya mutuwa.
Kin ga, bar wannan magana. Ina zuwa.
Ma ban saka ba. Daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar mu kenan, rashin sani ne, rashin sani ne.
Hello? Abokina, kana ina ne? To kunnen ka nawa? Ƙara bi ka sha labari. Malam fa ya ban dama na auri Fadila. Wallahi nake gaya maka. Kana ina? Ina son ganin ka saboda ina so na tattauna mu san me ya kamata mu yi. A'a, wallahi da gaske nake maka, yanzu nan ma wajen ka zan zo. Ka gaya mun kana ina.
Ina gidan gona, ka zo ka same ni.
Ok, to shikenan, ga nan.
A rashin sani, a rashin sani ne, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani.
Kin ga irin wannan ku kuke jawo kanku matsala. Tun farko kafin ku fara soyayya, ku fara yin shawara tukunna.
Wallahi ni kaina anti ban san ya faɗa a zuciyata haka ba.
Na fuskanci matan yanzu kuna barin ɗa namiji yana shiga cikin zuciyarku a lokacin da yanda ya so ya bar ku a cikin matsala.
To ai anti Kamal daban ne a cikin samari.
Fadila, in tambaye ki mana. Shin wai shi Kamal ɗin kin tabbatar yana son ki kamar yadda ke kike son sa?
To ai ni ina da tabbacin san da yake mun ma ni ba ne masa.
Lallai kam, kin riga da kin yi zurfi. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya sa a dace.
Shikenan.
Rashin sani ne yanzu ya samu na hawaye ne. Su ma haɗi ne zuciya ran ya shige ne. Rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne. Na baki yarda wai ashe za mu rabuwa ne. Duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sannan mun rabewa.
Hello Hafsa.
Ga mu nan akan hanya. Ina fatan dai Alhaji bai fita ba.
Bai fita ba, amma dai yana shiri ne zai fita.
Dan Allah ki riƙe mana shi, mun kusan zuwa.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin haka.
To ya?
Har za ka fita?
To gashi kan. Ai dole shirya fita. Kin san na faɗa miki ina sauri. Magina suna can suna jira na suna aiki.
To dama shayin goruban ka ne da kwana 2 ban maka ba, shine za maka zan je in ɗauko ma.
To ki sauri da Allah, kin san na sauri ne yanzu zan fita. Ana saurara na, ki sauri da Allah. Ki nake saurari fa.
Hello?
Aboki, kana ina ne? Ga na zo kuma na ga gidan a rufe.
Ka yi haƙuri, tafiyar gaggawa ce ta kama mu. Yanzu haka muna hanyar Kaduna.
Akai ka ji matsalarka. Ba za ka taɓa gaya mutum gaskiya ba. Abin da ke haɗa ni da kai kenan.
Da farko dai ina taya ka farin cikin samun amincewa daga mahaifinka.
Rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne. Na baki yarda wai ashe za mu rabuwa ne.
Na gode abokina. Ban taɓa tsintar kaina a cikin farin ciki cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan lokacin ba.
Mahaifinka ya amince wannan abu ne mai sauƙi, amma ta yaya za ka yi ka shawo kan mahaifinta har ya amince ya baka aurenta?
Kamar ya kenan, me kake nufi? Ai na tabbatar yadda na jajirce a ɓangare na, to ita ma Fadila ba ta zauna haka ba. Amma dai kai mai shawararka?
Da ba zan yi so ba, ce da ba zan yi so ba, ina ma ban saka ba. A ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba.
Abin da za mu yi, ka bari kawai sai na dawo sai mu yi magana.
Rashin sani ne.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya kiyaye hanya, sai mun dawo.
Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara, kaso wanda ke son ka a rai ba batun tsimi da dubara, ban san me yasa ba. Mu ma ƙaddarar mu ce ta zuwa ka, karki da muke ma. Rashin sani ne.
Shin da gaske ne yaya ka ba Kamal ya aure?
Sani ne.
To, shi dai aure nufi ne na Ubangiji, amma ban so hakan ta faruwa a wannan lokacin.
Ni fa ina ganin kamar Kamal ya yi yaro akan magana aure, duba da yanayin nan da ake ciki, manyan mutane yaya ma suka cika, ballantana ƙanana.
Ba wannan ne matsalar ba, so nake Kamal ya kammala wani abu tukun. Ba na son a zo min da tambayar da bani da amsarta. Kuma ina tsoron Kamal i gane cewa akwai wata gaskiya da nake ɓoye masa.
Baka da laifi, shi ma ba shi da laifi, amma za mu iya cewa ƙaddara ce a cikin rashin sani.
Malam, dan Allah kai sauri, akwai wanda muke jira ne. Ba ma so ya fita.
Hajiya, duk saurin nan da nake bai miki ba, ko so ke mu tashi sama?
Ni dai so nake yau a gama duk wani abu da ya kamata, saboda yau in ban ga Kamal ba ba zan iya kwana ba gaskiya.
Kin ga, kar ki damu. Insha Allahu ina ji a jikina yau muna da nasara. Kuma yau insha Allahu za a gama komai. Kin ji ko?
Na yi iya ƙoƙari na domin in daure, amma abin ya ci tura.
Kar ki damu, ki ƙoƙarin sakin jikinki. In Allah ya yarda komai zai kammalu yau ɗin nan. Kin ji ko?
Ba zan iya sakin jikina ba anti, mutuƙar ban ga Kamal ba. Na yi iya ƙoƙari na amma ina, hakan ya gagara.
A'a. Malam, lafiya? Wannan wani irin gudu ne?
Hajiya, ke kika ce ai gudu, dan na yi kuma ai ba laifi ba ne.
To da na ce kai sauri, ai akwai wanda nake so in je in tarar ne ko kai ya fita. Sai kuma ka nemi ka yada mu?
Wai me kin tsaya kina yi ne tun ɗazu? Ni sauri nake yi abin nan. Ha? Kin ga bari kawai na zawo na karɓa. Ni sauri nake yi.
Gani? Ah, har za ka wuce ne?
Ha to ba sauri nake na faɗa miki masu aikin gini suna jira tun da zaki min waya.
Dama katin ɗaurin auren Mustapha aka bani in baka, kuma na duba ma ban gani ba.
Kai, kin cika shiririta. Ina dawo kiya duba kiya bani.
To shikenan.
Ba damuwa, madalla.
Rashin sani ne yanzu ya samu na hawaye ne. Su ma haɗi ne zuciya ran ya shige ne. Rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne. Na baki yarda wai ashe za mu rabuwa ne. Duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sannan mun rabewa. A rashin sani ne, a rashin sani ne.
A rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne.
Salam. Ah, yau ku ne a gidan zuwa ba excuse ba sallama?
Wallahi baba.
To masha Allah. Amma dai lafiya da kuke?
Lafiya lau muke baba wallahi. Aikin gaggawa ne ya samu ni.
Lafiya?
Lafiya lau baba, amma wurin ka na zo.
To masha Allah, ba damuwa. Kina da kima da yawa a wurina. A matsayin ki na yata, da cewa ina da ayyuka da yawa. Musamman yanzu zan tafi gurin masu aikin gini da akwai ayyukan da suka abin nan. Amma bismillah mu je in ga.
Matar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara. Kaso wanda ke
Na tabbatar komai zai warware insha Allah nan kusa ko nesa.
Gaskiya ne, Allah ya sa. Wannan al'amari ya tsaya min, ban san ta yadda zan fito da shi ba.
Ni fa ina ganin ya kamata mu samu wannan yaron mai magana da shi ta musamman.
Har abada na ɓoye wannan sirrin tsakanina da shi, ba zai taɓa ji ba.
Kamal ɗa ne a wajenmu har abada.
Irin wannan maganar. Yaushe ka shigo ba sallama?
Yanzu na shigo.
Yau gashi so ya shige su ne, amma cikin rashin sani. A rashin sani, na san ba ku sani ba. A rashin sani ne, ba ku sani ba.
Bari in je in sallah in dawo.
Dan na ji an yi kiran sallah ma kuwa.
A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani.
Da lafiya.
Mama na, ita rayuwa aure ba abu ne gama gari ba. Domin abu ne mai tsari. Sai ka binciki mutum mai mutunci, mai ɗabi'a mai kyau, wanda ma idan an ba shi auren zai iya riƙewa. Domin aure ba wasa ba ne. Ina son ku dukanku fiye da yadda nake son kaina, domin ku ne bayana. Da haka zan yi miki abin da za ki sha mamaki, Fadila. Shin kina son wani yaron?
Eh.
Na yi bincike a kansa tuni domin fahimci abin da yake ciki, kuma na samu yana da lam'a. Amma ina ga zan ƙara baki dama ki kirawo shi gobe ya zo mu zauna mu tattauna abin da ya kamata, domin mai yiwuwa a samu mafita.
To, Abba mun gode. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, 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 na gode.
To ke kin ji. Sai ki kira shi a waya goben ya zo don a ƙare magana ko?
To shikenan, zan yi masa.
A rashin sani ne, ba ku sani ba.
Kin tsaya kina kallo na. Amma me yasa kika zaɓi mu zo nan wajen?
Saboda kamar ina ganin nan ɗin ya fi safe. Kaga gidansu ƙawata ne Shamsiya.
Ba zan iya kwatanta damuwar da na shiga ba na cikin tsawon lokacin da bana ganin ki.
Ka azabtar da kunnuwana na rashin jin muryarka, me yasa ka kashe wayarka?
Bani da wani zaɓin da ya wuce haka. Na yi biyayya ne ga mahaifina.
Kamal, za ka iya rabuwa da ni kuwa?
Ba zan iya rabuwa da ke ba, ko da a ce duk mutanen duniyan nan za su juya mana baya.
Ka yi alƙawari?
Na yi miki alƙawari, duk rintsi, duk wahala, duk tsanani, duk tashin hankali.
Ni ma ne maka wannan alƙawarin, kuma ina so gobe ka zo ka maimaita wannan magana a gaban mahaifina.
Zan rayu da ke duk masifa, zan riƙe alƙawarinki ko da numfashina zai ƙare.
Mahaifina ya amince domin in tura masa kai ka zo gobe za ku yi magana.
Da gaske yake? Mahaifinki ya amince in zo yi magana?
An rashin sani, an rashin sani.
Shikenan. Na ji daɗin wannan al'amarin kuma insha Allahu gobe za ki gani a gidanku.
Na ce da ba zan yi so ba, a raina ma ban saka ba. Daga ƙarshe na fara.
Wannan shine Alfa, dan uwana ne, kuma kamar da ka sani iyalina ne kamar da ka sani. Na sa an kirawo ka ne akan abin da za mu tattauna na makomar ƴarmu da kuma kai da kake neman aurenta. Kamar yadda ka sani ne, na sa an yi bincike kamar yadda addini ya taranta a kwanakin baya a kansa.
You are under arrest. Sa masa hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru?
Tashi. Mu je muna.
A rashin sani, a rashin sani ne. A rashin sani.